Di Malam Abbas TV mai kawo muku damben manya da na yara da hirarrakin su. To yau ma ya kawo muku maganin ulcer mai kyau garanti, wanda ulcer nan ƙonewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana buƙata, roba ɗaya 10,000 ne. Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau, 10,000 one roba. Saboda haka Di Malam ke sai da maganin ulcer mai kyau. Sannan mawaƙin aure, mawaƙin siyasa, Malam Abbas TV, ina godiya, ina tare da ku masoya.
Kano ta yi bakon ɗan dambe. An ce maganin su Junior Ramadan ne. Wancan da ya wuce bakon ɗan dambe ne a Kano. An ce shi ya kori Dogon Bagon Zayyanu, ai, shi ya kori Junior Ramadan da Garkuwan Goje. To bara mu gani. Ga shi nan. Ga damban nan za a hura tsakanin Garkuwan Goje da bakon nan na kudu, kudu da Jamus. Gurin haɗa ta yi 1-0 wa Jamus.
Da shi da Garkuwar Goje.
Damban ya bana.
Lamba 7, ka ɗaure hannunka. Shagon Ɗan Bature, ka ɗaure hannunka. Haka damban nan.
Ga damban nan kuna kallo.
Tsakanin
Garkuwan Goje, ya bana.
Garkuwar Goje. A yi haƙuri, abinda muke yaran da muke wa, in rana ta zo irin wannan, kowa ya sa ya ɗan bubbuga. Ba wani ya tsallako daga wani ba. Shi lamba 7 kullum yana nan muna bubbugawa da shi. Shi ma Shagon Ɗan Bature kullum ana jujjuyawa da shi. To ya kamata sai muna kallon gaba, muna kallon baya. Gashi nan, wallahi yau Garkuwar Goje ya shiga Ya shiga matsala.
Ya bana. Garkuwan Goje.
Yau gari ta kare Garkuwar Goje. Wallahi waya ya zo gari. Sai dai Allah ya kiyaye. Gashi nan Garkuwar Goje. Babu kafa, babu fuffuka. Ka gani ko?
Kai!
Ya shiga hadari ko Garkuwar Goje?
Garkuwan ya sumar da shi. Amma
gaba ɗaya lissafi ya haɗe mai. Wanda ya kashe yana da kuɗi. Na aya, aya, aya.
Lalle dai Garkuwan Goje. Garkuwan Goje yau dambanta masa daban.
Bature, Garkuwar Dutse.
Ya bana. Bakune ne.
Ka ɗaura hannunka. Baya! Ya bana! Shagon
Garkuwan Goje. Saura kaɗan. Garkuwan Goje.
Ya daburce.
Ya bana.
Ya hau kan filin wasa mai daraja ta ɗaya. Filin wasan dambe mai daraja Afirka.
Garkuwan Goje. Anan Garkuwan Goje za ka nuna iyawanka. Saboda kun tare. Ya bani, ya bani, saura kaɗan, saura kaɗan, saura kaɗan.
Fitar da ba. La ilaha illallah. Ya canza fa.
Ya ɗauka ba, ya ba ɗauka ba.
A alƙalin wasa. A abu sa a sha ruwa a dawo.
Kai!
A je a sha ruwa a dawo.
Kai, ya bana.
Sarki Fawa.
Ya bana Garkuwan Goje.
Shagon Ɗan Bature.
Faɗuwa ba ta zo ba. Ga sa Autan Mamman can. Ga damban nan an dawo tsakanin Ya Bana da Garkuwan Goje.
Ba za mu tsaya jira ba. Muna jira lamba 7 da Shagon Ɗan Bature su shige. Kaga shi nan dai. Ya bana. Ya rikice yau. A da'ira filin wasan damben gargajiya mai daraja ta ɗaya a faɗin Afirka gaba ɗaya. Shi ne wannan fili ka taka damba a ciki a saurara makaɗa. Ya rikice. Garkuwar Goje ya rikice yau. Yau ya gamu da aiki.
Ya bana.
Ya kasa buhu, ya samu gogewa a jami'a. Yanzu damban kuma ɗaya ba ne, sai ka dage. Wallahi ya samu gogewa yanzu, ya samu gogewa, ya fasa hanya.
Ai ya taka shi, ya karɓe shi.
Dole ka zauna, dole ya zauna shagon Haruna. Wallahi
Garkuwan Goje.
Gogewar ba ɗaya ba ce. Ya samu gogewa.
Ga dan bana tsakanin Garkuwan Goje a Junior Ramadan da Garkuwan Dutse. Ga kuma yar magena a gefensa, dukansu za a yi damban nan da shi da Autan Mamman. Eh, yanzu nan insha Allah za ku gani. Ga su nan wannan damba ne. Allah sani. Ya ne. Sorry mai gida. Ga damban nan za a yi tsakanin Garkuwan Dutse da Junior Ramadan.
Yar mage.
A Junior Ramadan yana zagaye fili kafin Garkuwan Dutse ya shigo.
Lissafin mu ba irin nasu ba ne. Su kare lissafin mu muka yi wani lissafi. Mage Autan Mamman dan mace na mai daraja ta ɗaya a Najeriya.
Ga Garkuwan Dutse nan.
A Afirka ma gaba. Dan ba ne.
Garkuwan Dutse, Junior Ramadan.
Za a yi shi a gama tsakanin Garkuwar Dutse da shi da Junior Ramadan. Dan ba ne wanda an riga an shirya shi daman. Idan Allah ya kai Ranar Laraba.
Junior Ramadan. Garkuwan Dutse.
Akwai dambe tsakanin Garkuwar Dutse da shi da Autan Mamman. Kuɗi naira. Tun da yan maki na Imola ya fara shirye-shirye. To shi ke
Ga damban na hura tsakanin Garkuwa Dutse daga ɓangaren Gurma da mai jageza Junior Ramadan
Gargajiya
da Damara Bulu daga ɓangaren Jamus.
a Najeriya ta Gargajiya a Afirka mai daraja ta ɗaya da ke nan jihar Kano. Tuna ka taka wannan dambe tsakanin Junior Ramadan da shi da Garkuwar Dutse. Dambe ne wanda ba a taɓa yin sa ba kuma ana so a kalle shi a wannan fili. Dambe ne na kuɗi ₦80,000. Kuɗi ₦80,000. Shi ne aka
Amina Suleiman, muna muku fatan alkhairi masoya baki ɗaya.
Junior Ramadan din.
Sadiq Ahali.
Garkuwar Dutse.
Mutanen Katsina, Kaduna, Kano,
A Junior Ramadan.
Abuja.
Duk wanda ya buge yana da
Mansur Ujukunan Tawaye.
Wanda aka buge yana da ₦30,000. Da makaɗa da alƙalan wasa da amfani da waye da waye suna cikin da aya aya.
Damban nan tana tafiya yadda ya kamata. Ti Malam Abbas ke kawo muku wannan dambe.
Garkuwar Dutse ne babba a Najeriya. Irin wannan damban ne ba zai kai ka ba wallahi. Wallahi wannan damban ba zai fita kai ba. Garkuwar Dutse yaƙi ne fa 100 kg yake bugawa da su. Da haka wannan damban ba zai fita da kai ba Junior. Wannan damban ba zai fita.
Junior Ramadan ya ki tsayawa, yana ta yawo a fili.
Garkuwar Dutse.
Garkuwan Dutse kuma so yake same shi ya mai zuwa ɗaya. Ka ji aikin hankali, kowa ya samu kowa.
A wannan damban ba zai fita kai ba Junior.
Wannan dambe.
Ban ga za ka fita wannan dambe ba. Ban ga za ka fita wannan ya la ilaha illallah.
Ai.
Shi bai iya damba da hagu ba. Shi kuma bai iya damba da dama ba. Ka gani?
Kowa.
Naushi irin na 'yan mata. Duba da ake naushi irin na 'yan mata.
Ya wannan dambe yana tafiya ta wannan.
Duba ga la ilaha illallah. Wallahi kowa ya rikice. Kowa ya rikice. Kowa ya rikice. Ka gani?
Wannan irin dambe ne?
Wallahi bai ba da abin da ake so ba. Ka gani? Ka gani? Ka gani? Bari ka huta Jino. La ilaha illallah. Ka gani? Ka gani? Ka yi bana! Ka yi bana! Kai, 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 kai.
Wannan dambe yana ba da wahala. Banda riƙe hannu. Wannan irin dambe ne wai? Ga damben nan an dawo turmi na biyu.
Garkuwar Dutse da shi da wannan shi ne turmi na ƙarshe da kuke gani. Kowane da kuɗi naira 5,000 a cikin wannan dambe. Shi ne ya kai farmaki, amma farmakin bai ba. Wallahi Jiniyo.
Wannan bai iya damben hagu ba, wannan bai iya damben dama ba, kuma ga su nan an samu. Wannan dambe ana ta uwar watsi, ga ta nan ya dage dai sai ya buge.
Kwakwashe ne zai samu sa'a kwakwashe. Tsakanin su suke kwakwashe. Ba ma iya ganewa ba waye zai buge wani. Ba sai miya ta ƙare. Shi ne idan ya mage da shi ne cikin da naira 100,000. Autan Mamman da shi da Garkuwar Dutse naira 100,000. A ga wannan muna iya cewa kowanne ya rasa yadda zai a wannan dambe. Dambe ne mai daraja ta biyu a Najeriya, kuma a filin wasan damben gargajiya mai daraja ta ɗaya a faɗin Afirka da ke nan jihar Kano. Ga shi nan dai Jiniyo kamar zai lankwashe, amma bai lankwashe ba. Ku yi ƙoƙari ku burge jama'a. Tun yau aka kare kokowar takobi a ƙasar Nijar. Wallahi da alama ne a Jiniyo Ramadan da Garkuwar Dutse a turmi na ƙarshe a wannan fafatawa. A wannan fafatawa kowanne ya maka kowanne a wuya. La ilaha illallah. Jiniyo ya sa shi.
Wallahi ya buge Garkuwan Goje, kai Garkuwan Dutse, Jiniyo Ramadan. Kai, kai, kai! Autan Mamman zai yi dambe. Dan Mamman yar mage.
A tsakiyar fili ga 'yar mage can, wannan sabon damba ne. Amina Suleiman, Sadiq Ali, Mansur Uji kuɗan tawaye. To ga yaron ka bakin bakude, ga yaron ka 'yar mage zai taka dan da Autan Mamman. Sai a yi fatan alkhairi, muna kuwa fatan alkhairi. Tun kafin a fara, 'yar mage ya sha mannin kuɗi, ya sha mannin kuɗi, ya kuma ɗauko wata rafa, ya gama wacan ya ƙara ɗauko wata rafa biyu kenan. Autan Mamman ma gashi ana manna masa kuɗaɗe shi ma. Eh. Autan Mamman kenan ana mai kiɗa. Ga damban nan za a hura tsakanin Autan Mamman da 'Yar Mage. Wannan sabon damba ne. Autan Mamman sai ya rage tsawo.
Tsakanin 'Yar Mage da shi da Autan Mamman, ba a taɓa wannan damba ba. Damba ne na kuɗi ₦150,000. Wallahi 'Yar Mage ya gama hawa zara iya zara. Yaro ya kai ƙaunar ruwa. Autan Mamman ya tare ruwa, ya hana a sha. Yau 'Yar Mage ya zo ya ce shi da shi mutu tare ba. Wannan dambe, kamar da kuke gani na ta wannan dambe, da wahala ya wuce turmi ɗaya. In ko ya wuce turmi, a yaro ya yi ƙoƙari ya tashi. La ilaha illallah. Ana
Kai, 'Yar Mage, Autan Mamman.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wannan yaro ya wannan shabani yaro, la ilaha illallah.
'Yar Mage, Autan Mamman.
Wallahi wannan dambe.
'Yar Mage, Autan Mamman zai buge shi. Kai kai, ya ne? Malam, kai, Allah ku bari mana, me haka? Ba ku kyau ana me haka ne wai? Tsakani ga Allah.
Sun tara masoya ne shi yasa.
To yanzu in ba su dan ban ba, ta za ku so su? A dan ban Autan Mamman nan ya zo da hargitsi.
A koma baya. Mafi ɗaukar hankali kamar wannan dambe, mafi daraja a faɗin Afirka gaba ɗaya, shi ne filin wasan dambe gargajiya na jihar Kano. Ina jiran 'Yar Mage ya dawo. Kamar yadda kuke gani, wannan gida ya ɗinke da jama'a.
Maganin ulsa.
Di Malam Abbas TV mai kawo muku damben manya da na yara da hirarrakin su. To yau ma ya kawo muku maganin ulsa mai kyau garanti, wanda ulsan nan ƙonewa take yi ba raguwa take ba. Idan har kana buƙata, roba ɗaya 10,000 ne. Kai dai ka nemi zuma mai kyau ko ki nemi zuma mai kyau, 10,000 one roba. Saboda haka Di Malam ke sai da maganin ulsa mai kyau. Sannan mawaƙin aure, mawaƙin siyasa, Malam Abbas TV, ina godiya, ina tare da ku masoya.